Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ku a tunaninku idan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya addu'a kawai ta karɓi kenan. Ibrahim Sinana ya yi kace-kace da ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da zazzafan martanin tsohon jarumin masana'antar Kannywood ɗin nan, wato Ibrahim Sinana, inda ya kace-kace da ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda bayan Adam A. Zango ya hatsarin mota, ya fito yana wasu maganganu marasa daɗi akan Adamu, inda ya ce ya gaggawa barin sana'ar nan tasa ta fim, don a wannan hatsarin da ya auna arziki matuƙa. Inda a baya dama jarumin masana'antar Kannywood ɗin wato Adamu ya bayyana cewa idan har fim ba alkhairi ba ne a gare shi, to Allah ya sa kar ya mutu yana yin sa. Inda ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya ce to yanzu ga wata dama nan ta zo masa, don a yadda ya hatsarin nan bai ci ya fita ba. Duk mun kawo muku irin jawabin da ya yi akan Adamu marasa daɗi. Amma ga jawabin da ya yi kafin mu saka muku zazzafan martanin da Ibrahim Sinana ya mayar wa ɗalibin.
Wannan saƙo ne zuwa ga Adam A. Zango. Shin wani darasi ka ɗauka a wannan hatsarin da kai? Baka ga irin mutuwan da 'yan uwanka suke ba, waɗanda suke sana'ar fim, mautul fuji'a, wadda ba su shirya mata ba, babu rashin lafiya, kawai sai a ji mutum ya mutu. Ko ka manta da maganan da ka faɗi wa babban malamin addinin musulunci Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, ka ce ba ka fatan Allah ya ɗauki ranka kana sana'ar fim, har malam ya jaddada addu'ar. Shin baka yi tunanin cewa yanzu idan da ka mutu ba ka mutu a ɗan fim, duniya ta shaide ka a matsayin ɗan fim, mawaƙi, masu karantar da mummunan tarbiyya? A ranar lahira Allah zai tashe ka a matsayin ɗan fim waɗanda suke karantar da rawa da waƙa. Ba za ka tuba ba ka bar wannan lalatacciyar sana'ar waɗanda take cin karo da karantarwar manzon Allah? Ka dawo ka bi Allah, duniya ta shaide ka. Adam A. Zango ya tuba ya bar duk wata sana'a. Ba za ka bari ba, ka dawo kan na manzon Allah, ka dawo addini da gaske. Muna yi maka nasiha da ka ji tsoron Allah. Wannan addu'an da kai muna jinjina maka, muna ƙoƙarin nuna maka cewa ka dawo ka tuba, ka dawo kada ka mutu kana matsayin ɗan fim. Wannan shine nasihan da muke yi maka insha Allah.
To wannan kenan, inda a nan kuma ku saurari fata-fatan da jarumi Ibrahim Sinana ya yi wa ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda ya ce to ko shi kansa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yanzu ba ku san a halin da yake ciki ba, balle har ku ɗau maganarsa wata aba. Yana ina yanzu ba ku sani ba. Ya dai gama cin mutuncin mutane kuma ya mutu. To yanzu a wani hali yake ba ku sani ba ku kanku. Wataƙila ma a ranar alkiyama sai wani ɗan fim ɗin ya riga shi shiga aljanna, ba ku sani ba. Kuna ta kai mutane wuta. Ga martanin Ibrahim Sinana ɗin, ku saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A jama'a, da farko muna yi wa Allah godiya da ya ba mu dogon numfashi muka kai har wannan lokaci. To Ubangiji Allah ya saka wa dukkan wani musulmi da alkhairi, Allah ya kawo zaman lafiya a wannan ƙasa tawa. Duk mai neman ya haɗa mana fitina a cikin wannan addinin namu, Allah ya kawo mana da shi dan alfarmas Sayyidina Rasulullahi. A Adam A. Zango ya samu accident, ya samu hatsari, cikin ikon Allah ya jirkata, ya ji ciwo. To amma muna roƙon Allah, Allah ya bashi lafiya. Wanda suka rasu a cikin motar, Ubangiji Allah ya ji kansu. To makasudin yin wannan bidiyo na wani bawan Allah matashi mai ikirarin shi dan bin sunna ne. Na ga ya bidiyo ya ɗora hoton Adam A. Zango, yana cewa duk Adam A. Zango mai ka fuskanta a wannan hatsari. Yana so ya danganta yin hatsari a mota sai mutumin banza, a maganarsa ba sai dan fim. Shi a tunaninsa, a wautarsa, sai dan fim, kamar yadda malaminsa ya gaya musu Dr. Idris. Ya ce Dr. Idris Dutsen Tanshi, kasan ya gaya, ya faɗa, ya ce yan tun da yawan wannan fatawar shikenan su ire-iren masu tunani irin wannan na Dr. Idris Dutsen Tanshi suke ganin duk mutumin da zai yi hatsarin mota sai mutumin banza kamar ɗan fim.
To shine nake da tambaya, ita mutuwa ta hatsarin mota mutumin banza ne yake yin ta koko a'a ma kawai an aje ta ne saboda mutane yan fim su ne za su yi hatsarin mota su mutu? Wallahi tallahi wa'annan mutane irin wannan ku har yanzu kuka kasa kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya nan. Wallahi tunani irin na wannan malami Dr. Idris ya sa yaran nan har yanzu suke irin wannan mummunan fahimta ta addini. Wallahi ku gani kuke yi in dai ba ku kuka yi addini ba, kowa kafiri ne a wajen ku, wai ya billahi. To ai gwanda mu yan fim so 100% da irin fahimta irin addinin musulunci irin naku. Yanzu ku shi Adam A Zangon ku tambaye shi, billahi lazi masoyin annabi ne a ko ina yake, kuma baka isa ka cire mana san annabi a zuciyarmu ba. Ba ma kai iyayen annabi wuta, kuma mu fi mu kake kallo, amma baka san personal life ɗin mu me muke yi. Kai zaka ce ba asumi ne, kai baka wa Allah laifi? Matsiyacin banza, kana cewa Adam A Zango mai ka fahimta, in ka mutu me zaka ikon Allah. Wallahi in kana neman aƙida da addini irin ta musulunci wanda za a kausasa manufa akan ɗan uwa, to ka zo arewacin Najeriya, ka zo Najeriya, in ka zo Najeriya ka zo arewacin Najeriya. Yanzu wannan yaro da ya fito yana wannan magana akan Adam A Zango dan yayi accident, kana faɗan irin kai ka san ƙarshen ka. You don't know your end, baka san ƙarshen ka ba. Mutuwa ga hanyoyin mutuwa yana rai ɗaya ne, amma hanyoyinsa yana nan da dama. Ko ko a'a akan yan fim aka fara yin accident aka mutu. Malamai, masarauta, 'yan siyasa, talakawa, masu kuɗi, babu wanda irin kalan mutanen da Allah bai sa sun yi accident sun mutu ba, babu su. Mutuwa tana nan kala kala. Har kana da bakin da zaka fito kana gaya wai wani ya kiyaye irin wai yan fim suna mutuwa ta accident. Ka ji jahilin banza. Ilimi fa daban ne fa, amma aiki da shi yana daban ne shi ma. Ku ta neman ilimi amma ba ku san yadda za ku yi aiki da shi ba. Ku shi kenan da Dr. Idris da wannan Idris Dutsen shi ya ɗauki ya faɗi magana kawai ba wani canji, ku kawai daidai ya faɗa. To shi kun san inda yake? Duk zato ake yi, kun san matsayinsa yanzu da ya koma ga Allah? Ko ku an gaya muku duk abin da ya an gaya muku a'a shi ba shi da wani tuhuma ga wajen Allah da zai masu. To ƙarya kuke, ku sake lale. Wallahi ku tsaya nan kuna ta zagin yan fim kuna kai su wuta. Ranar lahira ƙiri-ƙiri za ku ga yan fim suna kecewa suna shiga aljanna. Wallahi tallahi, saboda muguwar aƙidar ku da kuke ta ƙin mutane, shi yasa kuke gani yanzu musuluncin ma ko duk kun gama dagula mana shi, mutane kun gama kai wana. To mu dan kun kai mu wuta ma mu yan fim ma ai alhamdulillah, mu ba za mu ce komai ba. To iyayen annabi ma kun kai su wuta, ballantana mu matsiyatan banza, amma ku iyayen ku suna aljanna. Kai wannan malamin ya kawo mummunan aƙida a cikin wannan, a cikin tafiyar nan tasa. Wallahi a ce ka ringa aƙida kawai ta do or die, kawai ba wani sassautawa, kawai kowa ma kafiri ne, da musulmin da wanda ba musulmin ba duk tafiyarsa ɗaya. In dai bai yi aƙida ka ba, to ba za a yi aƙidar taku ba, ba za a yi aƙidar taku ba. Ka fito wani irin tunani ne wannan, ai jahilci ne. Wai dan fim ya yi irin mutuwar fuji har ta ya hatsari, kai ka ji wani jahilci. Wannan tunani naka wannan wallahi ka sake shi. Allah shi kadai ya san dan wuta ya san dan aljanna. Ka gama zagin yan fim, ka gama ciwo yan fim mutunci, ranar gobe kiyama a nan za a tantance mutanen da kuke nunawa annabi ba daraja ne da shi a idan ku ba. Ku hakuna da bakin da za ku zo kuna gaya mutane irin wannan abu.
Dan mutum ya accident, kai baka gaya mai Allah ya ka fito kana mai wani to addu'a ka dan banza. Ko shi Dr. Idris din da ya addu'a an gaya ma ma'asumi ne? Ko in yayi magana, ko lalle lalle in yayi addu'a lalle lalle za ta kana nufin ta karbu? Ku a tunaninku kenan. Mu a tunaninmu shi kansa Dr. Idris din mai laifi ne a wajen Allah, kamar yadda kuke tunanin mu masu laifi ne a wajen Allah, shi ma mai laifi ne a wajen Allah. Yawwa, ba wai yan fim ba ne kawai suke da laifi, a malaman ma shi ma mai laifi ne. Akwai abubuwan da yawa da manzon Allah ya ce a yi da wanda ya ce a yi shi ma yake yi. Tunda addinin nan ba na gidanku ba ne, addinin nan ba na uwarku ba ne, addinin nan ba na ubanku ba ne, ku masu bin Dr. Idris. Addinin musulunci addini ne na wanda yake da imani yayi kawai. Daɗin abun ba ku kuka kawo shi ba. Kawai yara ku taso kuna mutane irin wani kuna kowa da malami da masara da ɗan siyasa, kowa kallon kafiri kuke bas. Sai ka ce ku kuka kawo mana musuluncin. Tun kafin a haifi baban baban shi Dr. Idris din ake addinin musulunci wallahi. Sai yanzu bai isa ya kawo gyara ba, bai isa ya canja ba. Kawai ka fito kana magana wai tun malamin ku na raye ya kayi addu'a ka ce kana so kar ka mutu kana fim, kuma ya malam ya ma addu'a, kuma muna fatan ka to malam sahabi ne shi ko waye da ba zai shi ma ba zai yi sabo ba? Waye shi? Mu fa kun gane ko ba wani canja mu da za ku yi. Annabi Muhammadu ne a gaban mu, mu ba ku isa fuka mana wata magana ba. Mu tunda muka fuskanci ku ba masoya annabi ba ne, shi yasa ma ko gaskiya kuka faɗa ma mu irin wannan gaskiya ta kuma ba ma ɗauka. Saboda mu ba waya ce idan yaro ya sa yayi magana akan mu, mu ma mu sai waya mu sai data mu faɗa. Ba aya ba hadisi, kawai ka zo ka kawo mana wani wata fatawa wai yan fim suna mutuwa a hatsarin mota, wai ma malamin ku yayi magana a yan fim suna hatsarin mota, sai wai to shikenan duk wanda ya mutu a hatsarin mota dan fim ne kawai. Dan fim ne kawai yake mutuwa a hatsarin mota. Wannan irin mummunan aƙida wanda ku ba kwa son, ku magana ku kawai ba kwa son a zauna lafiya, ku burin ku kawai ku ci mutuncin mutane, ku kai mutane wuta, ku burin ku kawai ku ne masu addinin musulunci, ku kuke addini daidai. Ku kuke addini daidai. Wai ya billahi. Muna yin fim kuma muna cikin yin fim kuma muna cikin tsaka da fim. Allah ka rufa mana asiri kawai. Mu dai Allah ka sa mu in tamu ta zo mu kalmar mu ta ƙarshe ambatan Annabi Muhammadu ne a bakin mu, buƙatar mu kenan. Ka je kai ta zagin yan fim, ka tsaya nan kai wa'azin ka ya kare akan yan fim, fatawarka ta tsaya akan yan fim. Ga inda ya kamata ka je kai fatawa can ka zo kana tsaya yan fim. Mu musulmai ne kuma muna proud da musulunci, muna proud da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk inda za mu je muna ƙauna Annabi. Allah ka sa mu dace, Allah ka ba iya zango lafiya dan alfarma Annabi Muhammadu. Nagode.
To wannan kenan, kun dai ji martanin Ibrahim Sinana ɗin ga ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.